Tirƙashi. Zahra ta fara son Ɗahiru so na haƙiƙa, so na gaskiya, sakamakon turancin da ya yi a gaban su kawunta lokacin da suka titsiye shi da tambaya, tare da cewa matuƙar inda ya yi karatu a ƙasar waje, to fa dole ne ya iya turanci matuƙa, kuma dole ne ya zamana cewa Ɗahiru ya kasance mutum ne mai ilimi kuma yana da wani kasuwancin a gefe. Bai kamata a ce idan kina a matarsa ki dinga sarrafa shi yadda ranki yake so ba. Lokacin da ake wa Ɗahiru waɗannan tambayoyi, tare da yadda ya cire tsoro ya ba da amsa, wannan abu ya yi matuƙar girgiza duk mutanen da suke wannan waje. Hakan ne yasa Ɗahiru suka tabbatar da cewa tabbas ɗan kasuwa ne a ƙasar Turawa, kuma ya dawo ƙasar Najeriya ne bayan gama karatun shi da ya yi a Turai. Ita kuwa wannan turancin da ya yi matuƙar faranta mata, inda bata san ma sanda ta buɗi baki ta ce masa "Ɗahiru, I love you" ba, inda ta bayyana mai cewa tana matuƙar son shi haƙiƙanin gaskiya, kamar da yadda a yanzu. Sai ku biyo ni domin ku ji irin wannan lamari da yake faruwa a cikin wannan shahararren shirin fim mai dogon zango na Wata Shida ɗin. Amma masu kallon mu da masu sauraro, kafin mu bayyana muku cikakken wannan bidiyon da muke tafe da shi, muna roƙonku da ku fara danna mana alamar subscribe, sannan kuma kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Tabbas Ɗahiru ya yi ƙoƙari yadda ya iya buɗar baki ya yi turanci, duk da cewa ya kasance yana matuƙar tsoro a lokacin da suke tambaye shi, amma Ɗahiru haka ya jingine duk wannan tsoron da yake matuƙar ji, inda ya buɗi baki ya yi musu turanci. Turancin da Ɗahiru ya yi kuwa ya yi matuƙar girgiza ma wannan kawun nata, inda Ɗahiru ya bayyana cewa tabbas na yi karatu a ƙasar waje kuma na karanci abubuwa da dama, ciki kuwa har da kasuwanci. Wannan magana da Ɗahiru ya cikin harshen turanci ita ce babban abin da ta yi matuƙar ta sa Zahara matuƙar soyayyar shi, inda Zahara ta ji cewa ita fa a yanzu haka ma ba za ta taɓa iya rayuwa ba matuƙar ba Ɗahiru a gefenta. Sai dai a ƙarshe wasu zafafan abubuwa ne guda biyu suke faruwa. Abu na farko dai, Zahara ta gano cewa Ɗahiru babban mutum ne ta sanadiyyar wannan ƙawar tata, inda ta sa ƙawar tata ta bibiyi Ɗahiru. A wannan lokacin ne ta ga yadda ake girmama Ɗahiru, da yadda aka sa mai coat, da yadda wani babban mai kuɗi ya zo suke tattaunawa. To a nan ne Zahara ta gano cewa Ɗahiru hamshaƙin mai kuɗi ne, kuma daga nan ne soyayyarsu ma ta zama active, suka fara soyayya ta haƙiƙanin gaskiya. Haka zalika a ta daga gefe kuwa, kafin ita Zahara ta gano asalin waye Ɗahiru, tuni dai suka wunta suka gano cewa ashe dama auren hogi ta yi, inda a lokacin da suke ƙoƙarin ɗaura mata aure da wannan ɗan nasu ne Ɗahiru ya dawo a matsayin hamshaƙin ƙawurtaccen mai kuɗi, inda ya zo da mahaifinsa kuma aka yi maganar aure. Kasancewa sun fi su kuɗi, ba yadda suka iya, haka dai a ƙarshe aka aura wa Ɗahiru Zahara. To wannan shine abin da muke tunanin zai faru a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Wata Shida ɗin. Sannan masu kallon mu da masu sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Sai dai kar ku manta, muna roƙon ku da ku daure ku fara danna bidiyon mu alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa wannan bidiyo namu alamar like. Mun gode.